Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa ta caccaki Peter Obi kan kalaman da ya yi dangane da shirin siyan sabon jirgin sama ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma ku ji jam'iyyar APC na jihar Kano ta bayyana kalaman jagoran ɗarikar Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin abun takaici. Har ila yau za ku ji sarkin Kano na 16 Malam Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana yadda yake son al'umma su tuna shi bayan ya koma ga mahalicci. Har ila yau za ku ji gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya yi kira ga 'yan Najeriya da su koma noma, inda ya yi alkawarin gwamnati za ta ba su tallafi domin rage musu matsalolin tattalin arzikin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban kasa ta caccaki Peter Obi kan kalaman da ya yi dangane da shirin sayan sabon jirgin sama ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Mai taimakawa shugaban kasa na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga shine ya caccaki tsohon ɗan takarar shugaban kasan na jam'iyyar Labour Party kan batun siyo jirgin saman. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da harkokin tsaro na kasa ya nemi gwamnatin tarayya ta siyo sabbin jiragen sama ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Amma da yake martani dangane da haka, Peter Obi ya soki shawarar da kwamitin ya bayar. A cewar Peter Obi, ko kaɗan shirin bai dace ba, inda ya kara da cewa akwai buƙatar a ringa mayar da hankali wajen jin daɗin 'yan ƙasa. Jaridar Vanguard ta ce da yake martani kan kalaman Peter Obi a wata hira da jaridar Punch, Bayo Onanuga ya ce dole ne ta sanya ya kamata a siyo sabon jirgin. Onanuga ya ce shirin siyo jirgin abu ne wadda kowace gwamnati mai hankali za ta yi, saboda ba za ta yi wasa da lafiyar shugaban kasa ba. Shin Peter Obi yana son shugaban kasa ya mutu ne? Shin wannan ne fatan da yake yi? Shin yana so ne ya ci gaba da tafiya a jirgi mara lafiya ya rasu kamar mataimakin shugaban ƙasar Malawi da shugaban ƙasar Iran? Ya zo ya gaya mana. Jirgin da yake amfani da shi a yanzu an siyo shi ne lokacin mulkin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo kusan shekaru 20 kenan, kuma ɗan ƙaramin jirgi ne. Jirgin ya samu matsala a lokacin da ya je Saudiya, sai dai shugaban kasa ya shiga jirgin 'yan kasuwa domin zuwa UK, ko masu kula da jirgin sun ce ya kamata a sauya shi, in ji Bayo Onanuga. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta bayyana kalaman jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a matsayin abun takaici. Jam'iyyar ta maka Kwankwaso a kotu domin kama shi bisa zargin da ya yi na cewar gwamnatin tarayya na yin katsalandan cikin harkokin Kano. Shugaban jam'iyyar na jihar Abdullahi Abbas cikin wata sanarwa ya fitar ya ce babu wata barazana da Kwankwaso zai iya yi wa gwamnatin tarayya. Aminiya ta rawaito yadda Kwankwaso ya yi zargin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC da yunkurin kawo cikas ga zaman lafiya a jihar. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a lokacin bikin kaddamar da aikin titi mai tsawon kilomita 85 a mahaifarsa ta Madobi da gwamnatin jihar ta yi. Jagoran NNPP, wadda a bayyane yake cewa yana cikin damuwa saboda gaza taɓuka abu a zo a gani a jam'iyyarsa ta yi cika shekara guda, kuma yana da burin ganin ya mallaki siyasar Kano. Ya kamata jami'an tsaro su kama shi domin ya shaida wadda suke horar da 'yan Boko Haram. Muna kira ga jami'an tsaro da kakkausar murya su kamo wannan mutumi domin bayyana sunaye waɗanda ya kira makiyan jihar Kano da ke yi wa gwamnatin tarayya aiki domin horas da 'yan Boko Haram da masu tayar da kayar baya. Idan ba a manta ba dai, Kano na cikin rudani kan rikicin masarautun jihar, inda a yanzu hakan sarakuna biyu ke mulki. Muhammad Sanusi na biyu na mulki ne daga babban fadar masarautar Kano da ke gidan Rumfa, yayin da Aminu Ado Bayero da ke mulki ne daga fadar Nasarawa a jihar. Sarkin Kano na 16 Malam Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana yadda yake son al'umma su tuna da shi bayan ya koma ga mahalicci. Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ce ta dawo da shi karagarsa bayan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi. A wata hira da Vanguard News, sarki na 16 wadda rikicin masarautun ya dabaibaye shi ya ce yana fatan mutane ba za su zage shi ba bayan rasuwarsa. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ce daga nan burin da yake zuciyarsa shine samun shaida mai kyau idan ya rasu. Ya ce ina son idan mutane sun tuna da ni su ce mutumin kirki ne. Sarki ya kara da cewa matuƙar mutum zai shugabanci al'umma, ɗayan biyu ne, ko dai a zage shi ko kuma a yabe shi. Sanusi ya ce bayan ya bar duniya mutane su faɗi alherinsa tare da yi masa addu'a. Yanzu dai hankulan jama'a sun rabu sakamakon maido da Khalifar Tijjaniya.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya yi kira ga 'yan Najeriya da su koma noma, inda ya alkawarin gwamnati za ta ba da tallafi domin rage matsalolin tattalin arziki. A cikin sakonsa na sallah, Gwamna Umar Namadi ya amince da cewa akwai tarin matsaloli na tattalin arziki da ƙasar nan ke fama da shi. Amma a rahoton TVC News, gwamnan jihar na Jigawa ya ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya da jihohi suna aiki tare domin samar da mafita mai ɗorewa. Ɗaruruwan al'ummar musulmai daga cikin da wajen birnin Dutse ne suka gabatar da sallan Idi tare da mai martaba Sarkin Dutse da Gwamna Umar Namadi, ƙarƙashin jagorancin mataimakin babban limamin masallacin Dutse Sheikh Musa Bala, na jaddada muhimmancin zaman lafiya, ƙaunar juna da tsabtar muhalli. Gwamna Umar Namadi da mai martaba Sarkin Dutse Hamid Nuhu sun taya al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar sallah ta bana. Gwamna Namadi ya nanata muhimmancin 'yan ƙasa da su koma noma, inda ya alkawarin ba 'yan jihar goyon baya gwamnati a fannin, inji rahoton Independent. Ya kuma jaddada buƙatar samar da abinci wadda zai wadaci al'umma, cire su daga kangin talauci da kuma bunkasa tattalin arziki. Sarkin Dutse Hamid Nuhu ya kuma buƙaci al'ummar musulmi da su rungumi ɗabi'ar zaman lafiya, soyayya da karamci kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi misali da su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.